A yanzu fa duniya babu makamin da ƙasar mamaya take tsoro irin wannan makamin, irin wannan missile ɗin. Ta yi kira, ta ji haushin, ta kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya, ta gaya Trump ɗin, ta nemi taimakon akan cewa a daina amfani da wannan missile ɗin. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce musu yanzu na fara. Makami ne guda ɗaya za a cillo shi, sai ya zo daidai inda zai sauka sai ya rabu kusan ƙwaya 100. Duk ƙarfin missile ɗinku, wato ƙarfin iya kariya naku ko manci Iron Dome ɗinku, bai wuce harbo guda 9 ko guda 10 ba. Kusan guda 100 da wani abu ko 150 za su je su faɗa, za su je su faɗa kuma su yi ɓanna. Yanzu ƙasar Yahudu ta rasa yadda za ta yi ta ga an daina amfani da wannan makamin, ita kuma Jamhuriyar Musulunci a daidai wannan lokacin take ƙara amfani da su. Sun rasa yadda za su yi, idan suka gan shi har rikicewa suke, saboda shi banza abu ne, sai ya tara anguwa, anguwa yake tayarwa ga baki ɗaya, kuma mugu mugun ɓanna yake yi. Allah mai iko, shi yasa aka ce idan kai mugu ne, wani ya fi ka iya mugunta. Duk ku duba ku ga duk mugunta irin ta ƙasar mamaya, duk mugunta irin ta ƙasar Amerika, duk mugunta irin ta ƙasar mamaya, yau ita ce take kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya. Wai a gaya Iran ta saba dokar yaƙi, ta saba dokar yaƙi, kuma a mata magana akan cewa tana cin zarafin yara ƙanana, tana kashe yara. Sai ka ce ta manta lokacin da ake zuwa ake ihu akan ta duk dakatar da kashe yara, tana cewa idan yaran suka girma su za su yaƙe su. To Jamhuriyar Musulunci ma ta ce idan yaran ku suka girma su ne za su yaƙi Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa yanzu take amfani da wannan makamin da ya zame muku annoba, ya zame muku guba, kuka rasa yadda za ku yi. Ka ƙare gudunka kuma ya zo ya sauka kusa da kai, ka ƙare gudunka ya zo ya sauka kusa da kai, kuma gashi idan ya sauka ya je ya rufe rami. Yanzu sun rasa yadda za su yi su ga sun dakatar da daina amfani da wannan makaman. Kuma ku tada jiragen naku da kuka saba zuwa Lebanon ko ku je Gaza, ku yi ta sauke benaye, ku tada su su je ƙasar Iran a kakkaɓo su, a kakkaɓo su, su kuma su jefa muku ƙwaya ɗaya ya zama ƙwaya 200. Kai, Ubangiji Allah ya bar mana Jamhuriyar Musulunci, wallahi kina faranta mana rai. Allah ya tsaya miki, Allah ya taya ki yaƙin nan, Allah ya turo mala'iku su dafa miki. Jama'a, ci gaba da addu'a fa, wallahi muna ganin biyan buƙata a wannan yaƙin, muna ganin biyan buƙata a wannan yaki. Wai yau ƙasar mamaya ce ta tana da Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan sun san da cewa shi kanshi Netanyahu Majalisar Ɗinkin Duniya neman shi take yi fa. A lokacin da aka yi ihu, aka yi zanga-zanga, aka tako da kafa, aka kashe kai, wasu ma har ƙona kan suke yi. Tun da aka fara yaƙin duniyar nan ba wani musulmi da ya kashe kansa akan yaƙin Gaza, ya ƙona kansa. Amma sai ga Kiristoci 'yan Amerika, mazauna Amerika, wasu su kashe kansu, wasu ƙona kansu da ransu saboda a daina kashe yara. Yau ga ƙasar mamaya ta take cewa wasu su daina kashe yara. Kai, inna lillahi wa inna, gashi kuma ba wanda ya kalle su, babu wanda ya kalle su. Babu yaƙin da ake yi musulmi ya ji daɗi, kiristan ya ji daɗi, hogan ya ji daɗi, wanda ma baya san, wanda ma ba kai, kowa ma daɗi yake ji. Saboda da a ce ba ita ta fara ba, na rantsa da Allah da yanzu an yi ca. Amma da yake ita ta fara a daidai lokacin da ake cewa ku bari, ku bari, ina ku kuna ganin ku ne Allah, ku kun fi kowa ƙarfi, ku kun fi kowa kaza, ku ba wanda ya sai taka ku a duniya. Yau gashi ana kallo, ana koma gefe ana dariya. Allah mun gode ma kowa haka, wallahi alhamdulillah. Makamin nan in Allah da yanzu aka fara amfani da shi, missile kenan, Shahid kenan, ko kuma ce a hanna ce Shahid, a Sijjin kenan, mai rarrabewa kuke ji. A Allah ya sa mu dace. A ci gaba da makamin Jamhuriyar Musulunci. A yanzu haka suna nan suna karɓa. Tel Aviv, Haifa babu wuta, Tel Aviv babu wuta, an saka su duhu. Yanzu kuma na ƙasan za su fara fitowa, kuma ana aika musu mai tsintsiya mai watsuwa. Haifa duhu, babu wuta, an yanke wutar Haifa gabaki ɗaya. Kuma gashi ana amfani da wannan makamin, ka kare gudun ka zo diran maka. Allah.